Wato akwai wanda naga yana ta magana akan cewa wai shi matsalansa da yakin nan shine me yasa Iran ba za ta je ta kai hari cikin Amurka ba? Me yasa take kai hari a wayannan kasashen Bahrain, su Kuwait, waya mutuwa da kasashen Larabawa? So shi yana ganin kamar laifin Iran, amma abin da baka gane ba, maybe an bar shi a baya, shine Amurka fa ba daga Amurka take kai hari cikin Iran ba. Wato military bases ɗin da suke gefen Iran na wannan kasashen Larabawa da kaga Iran take kai musu hari, daga wayannan military bases ɗin Amurka da yake cikin wannan kasashen Amurka take kai ma Iran hari. Kai yanzu idan aka ce maka Najeriya ta ba mu Kamaru Maiduguri ta kai ma Nijar hari, idan Nijar ta tashi kai hari, in ta kai ma Najeriya hari, kana ganin ta yi laifi? Me yasa Najeriya ta ba da state kasar ta domin a kai ma Nijar hari? Sai dai idan dama Najeriya ba ta son Nijar din, amma in akwai soyayya tsakanin ta da Nijar a matsayin yan uwan Hausa, kai ka san bai kamata ta amince ba. Kai kanka abun a matsayin ka na dan kasa ka san bai yi ba. So wa'annan kasashen da kaga ake kai musu hari na Larabawa sun ba da kasan su kuma sun ba da amincewar su Amurka take kai ma Iran hari ta kasar su. So Iran in ta tashi ramawa, me yasa za ta kai America? Akwai wani missile? Amurka ba ta da missiles daga tun daga Amurka za ta harbo shi zuwa cikin Iran? Babu shi. Dole suna buƙatar sai sun zo kusa da Iran a yakin. Same thing, Iran za ta duba to tunda kusa da ni ne, da wani ina kuke amfani ake yaƙa wanda idan wayannan ƙasan ba su ba da goyon bayan an yaƙe ni ba, ta yaya za a yaƙe ni? Sai dai ta ruwa, wanda kuma hakan zai daɗa ba mu Amurka wahala. So shi ne gaskiyar magana, ka gane? Ka daina ganin wani laifi. Hasali ma munafurcin shine wanda ai wanda ya bada dama a yaƙe ka, ya ci dunduniyanka, wanda kake ganin kamar dan uwanka ne, makwabcinka ne, shine ma asalin wanda zai fi bata maka rai ma ai sama da wancan dama ka san makiyinka ne. Amma wannan kana ganin na farko makwabcinka ne, na biyu kuna dan addinin ku ɗaya, al'adu da wasu abubuwa, sannan ya zaga yake bada makiyinka, makiyinka nan kuma ba musulmi ba. Ka gane? Yahude ma yake haɗa kai da shi. So ina mamakin wanda har yanzu suke cewa Iran tana da shari. Ni ba wani shari da zaka yi kana dan uwa na musulmi ka zaga ka haɗa kai da Bayahudi domin a kawo ƙarshe na, kuma wai ka zago ka ce mun wai ni ina da shari. Wai akwai sharin da yafi wanda yanzu ka gama display? Ka yadda da Bayahude sama da ni dan uwanka musulmi saboda muna da bambanci. Maybe ka ce wai ina zagin sahabbai, misali nake ba fa ni ba. Maybe ka ce in shi ana zagin sahabbai, shi kuma Bayahude wa yake zagi? Da Allah da manzon Allah da duk kai da su, shi bai ma da su ba, kuma makiyansa ne. To wanne ne, like, wanne ne ya kamata a ce ka samu kyakkyawan fahimta da shi? Although wannan maganar zagin sahabbai, ni ba ina gaya maka abin da mutane suke faɗa ne, ba wai na ce wai ni ban sani ba, har ga Allah. A'a, gaskiya ne ba gaskiya bane ban sani ba, ba hurumi da bane, na bar wannan mutane. Amma mu tambi kanmu wanne ne kai gwamma gwamma wanda Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Jama'a, alhamdulillah, Allah ya ƙara tona asirin wani mugun shiri da Yahudawa da Amurka suke kirkirawa a Jamhuriyar Musulunci. Jama'a, kowa ya san yadda ƙasar Oman take da kyakkyawan alaka da Jamhuriyar Musulunci. To ana ƙoƙari ana so dole sai an bata wani kyawun alaka, an haɗa su rigima, su ma sun fara yaƙi tsakanin su. Jama'a, kowa ya san yadda Jamhuriyar Musulunci ta kai wasu munanan harare, ta bata sababbin base base ɗin sojojin Amurka na kwana-kwanan nan, kuma ta kai mugan harare kan sansanoni da wurin horar da sojojin Amurka da kuma na Isra'ila a ƙasar ɗan Yahuda Isra'ila, inda ta bata wasu muggan makamai da wasu wurin horar da sojoji da kayan sojoji wanda ake amfani da su wurin yakar Falasɗinawa ana ruguza zirin Gaza, da kuma wasu manya-manyan wurare da ake kirkirar sababbin makamai a Isra'ila, wanda su ne ake tinkaho kuma ake ƙara yakar wasu ƙananan ƙasashe irin su Lebanon. Sai dai alhamdulillah, labari mafi daɗi a cikin wannan shine yadda ƙasar Oman ta tona asirin wani sabon base da ƙasar Amurka ta buɗe domin ta yi amfani da shi ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari da wasu muggan makaman da ba taɓa amfani da irinsu a baya ba. Wato an kai wannan harin, sai Jamhuriyar Musulunci za ta bi diddigi, za ta gano inda aka harin, tana ganowa ina za ta farmaka, wato Oman za ta farmaka. Da ta farmaki Oman, sai a je a zuga Oman a ce to shi kenan, kuma ga makamai, kurama. Shi kenan sai a ce to ai a ƙasar Oman babu base ɗin sojin Amurka, ai riga lalata su. To ya aka Jamhuriyar Musulunci ta kawo hari? Da haka harin ta kawo ai kawai akan ƙasar Oman ta kawo. Kaga shi kenan haddasa faɗa. To amma alhamdulillah, ƙasar Oman mutanen kirki ne, sun tona asiri, kuma alhamdulillah Jamhuriyar Musulunci da ajiyar da ta riga ta shafe waɗannan sansani gaba ɗaya da dukkan makaman da aka kawo ta ƙone su. Madalar Jamhuriyar Musulunci. Jama'a, dinga taya mu sharing domin al'umma su dinga suna taya mu da addu'a. Allah ya taimaki adalci akan zalunci. Amin su amin.
To alhamdulillah, yanzu fa an zo gurin da muka daɗe muna shirin a tsufa, gurin da muka mugun shekaru ko muka ce muka ɗauki mugun watannai muna kawo labari akai yanayin yadda abin zai wakana. Yanzu ina gaya muku, Rasha, North Korea, Iran, China suna ƙoƙarin za su haɗa kai su ma su fidda alliance wanda idan ka hare ni, ni ma zan hare ka, za mu haɗu duka mu hari wanda ya harɗe daga cikinmu, kamar yadda tsarin NATO yake. Ƙasashe kusan 20 da wani abu da suke cikin ƙungiyar NATO, duk ƙasar da kai wa hari ɗaya daga ciki, to duka za su tarar maka, za su haɗan maka, su yi maka dukan tsiya. To yanzu su ma Rasha, China, North Korea, Iran sun haɗa kai, su ma za su fidda wannan alliance ɗin na NATO, wanda suna ganin cewa fa wa'annan fa na NATO ɗin nan fa A kansu fa suka ƙirƙiri wannan NATO ɗin ba, saboda an ware su, ba a sanyi da su, kuma ko me za su yi, wani policy da suke zuwa yana adawa ne da gwamnatin waɗannan ƙasashe na China, Russia, North Korea, Iran. Duk za ku ga wasu abubuwa da wasu irin ka'idoji da ake bullowa da su daga NATO, duk suna adawa da harkokin waɗannan ƙasashen guda biyar. To yanzu abin da ke wakana, su ma yanzu waɗannan mutanen sun ɗau alwashin cewa za su ƙirƙiri ƙungiyar su ta NATO, wacce za su haɗa sojojinsu. Dama China, Rasha, Iran ba na jin su, suna da resources na al'umma wanda suke shirin su ba da rayuwarsu ga ƙasarsu. Yanzu abin da ke wakana kenan, in suka haɗa NATO alliance ɗin su ma irin wannan, to yaƙin duniya ina tunanin ba zai daɗe ba zai wakanu gaskiya, saboda ita kanta NATO ɗin na a yanzu haka tana jin yunwar yaƙi sosai, tunda ita Allah Allah take ma wannan hararen da ake yi Ukraine da Rasha ya ƙara ƙarfi, ko a samu wani kuskure a harbo makami mai linzami daga Rasha ya shiga wata ƙungiya ta cikin NATO kamar irin su Poland ko irin su. Hakan na faruwa, za su tamar wa Rasha, kuma Rasha in suka ce za su tamar mata, Rasha tana da makamin nukiliya, ba za ta tsaya ta yaƙi ba. Kurin sakan makamanta za ta makamanta na nukiliya za ta yi musu lugudan wuta. Dama duk ta saita su akan waɗannan ƙasashe na NATO, kurin jira suke ta ɓaci, su ma su ga yadda garin su zai ɓaci ga baki ɗaya. Don haka in dai waɗannan ƙasashen suka haɗa ƙungiyar su ta NATO, to su ma za su samu ƙarfin tsaro sosai wanda ba kwa tunani fiye da kuke tunani gaskiya, in dai su ma.